Wato ban san hadisin nan sosai a aikace ba sai da na zama shugaban hukumar Hizba. Aka bani ma'aikata 10,000, 'yan Hizba 10,000 a kan local government 44. Kuma aka ce a yi umarni da kyakkyawa, a hani da mummuna. Mala shi duk mutanenmu ne suke mummuna. Sai ka je wani gida za ka yi operation, sai a ce na sarki wane ne, ko na alhaji wane ne, ko na Mr. wane ne, kuma ya bayar an zaba karuwai ana shan giya. Kuma kai ya fafi ƙarfin taka hular, wataƙila ma ya sa a kwaɓe taka hular. In ka taɓa masa kaya, zai iya zuwa ya je ya samu gwamna ce, kai yanzu kai zaka naɗa wannan yaron ya zo ya ci mutunci na, cire shi. Zai ce yasa. Sai ka ɗauko fayil da safe za ka ofis, ka ji an sanar cewa mai ba gwamna shawara ko sakataren gidan gwamnati ko mai information officer ya ba da sanarwa cewa an kwaɓe mai girma kwamandan Hizba. Wani munkarin in ka gan shi sai ka yi da baki, wani munkarin in ka gan shi sai ka yi da hannu, wani munkarin kuma sai ka kishi a zuciya kai Allah ya isa ka wuce. To wannan hadisin sai an ɗora maka nauyi sannan za ka san inda yake aiki sosai. Sai ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka da basirarka da hikimarka, in ba ka ba sai ka jawo aikin ya rushe gaba ɗaya. Ka yi amfani da basira. In aka zo aka ce an binciko gida kaza ga abin da aka yi, sai ka ce to na farko gidan waye, yaushe ake yi, su waye suke yi, a wani lokaci suke yi? Sai a ce ai da Mr. Wane ne, da Honorable wane, da Excellency wane, nan suke haɗuwa suke shan giya. A je a kamo su malam, ci a ka a kamo su. To ya za a yi? Na ce a yi non-arrest operation. A je gurin a yi kwabo da mota, a tada ƙura, a dawo. Ya je a tada ƙura, hankalin sai ta kai, me faru? Ai zuba ne suka kawo farmaki. Allah to ku share gudu mana. Dama ko sun tsaya ma ba kama su za a yi ba, so da ake su dan san ana aikin kuma su firgita. To aiki da musulunci malam ba ƙaramin wahala ba ne wannan fa a tsakanin musulmi kenan, ba wai waɗanda ba musulmi ba. A tsakanin musulmi wasu dattin zuciyarsu yayi ƙarfin da za su iya ruguje hukumar musuluncin an taɓa musu abin da suke na ɓarna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin wanda yake kunshe da hikima. Yace wani abin kayi da hannu, kai talaka ka sai mu ƙwace kwalban mu fasa. Talaka mun gan shi da kwalban giya mu ƙwace mu fasa. Ci malam to ya ka fasa ta ba ka fasa wancan man ce to kai zan maka ka shiga wuta baka ga shi babba ne. Shi in ya shiga wuta mai kai in ka shiga wuta ga talauci ga giya, shin aka bar shi shi in ya shiga wuta ba ya shi na a duniya ba, kai mai kaci? Isa ai kai za mu raba da sako, kai ɗan ƙaramin ƙaramin suka je kai bi babu. An ci wani malami yana wa'azi sai tafi unguwar talaka ya ce ya jama'a ku ji tsoron Allah, aljanna kaza. In an ce ga manya ci haɗa ya ƙyale su. Da sarkin garin yasa aka kira shi ya ce malam an ce kana taiwa talakawa wa'azi su ji tsoron Allah, mu baka mana. Ya ce to kuwa zai muku wa'azi, wa ma ya gan ku? Ai ku manya ne sai babba. Suka ce kamar ya babba ce sai Allah ne zai kama ku. Ce amma waɗannan ƴan ƙanana ƙananan, ya ce waɗannan ƴan ƙanana ƙananan ƙyalin da su duk murje su, kan su je su bi babu, amma ku kun ci a nan ko haɗu da shi a can. To shi yasa a nan sai wani abun kana kallo sai ka tsallake shi, ka ƙi abun a zuciyarka ka kaza. Wata rana na tafi Sokoto sai aka yi taimun waya, akara makalla gashi ana kiɗa da rawa a gidan gwamnati. Kasan ƴan Hizba su kuma samari ne. Malam mu je gidan gwamnati mai operation, na ce aka kuji. Sai jama'a suka shige rediyo, mai girma kwamandan Hizba, ashe aikin naka ba dan Allah kake yi ba. Mu talakawa muna laifi ka kama mu, amma an gaya maka ana yin birede da biriɗi da laifuffuka a gidan gwamnati ka ki zuwa. Na ce na ki zuwan. To da haka abubuwan suna nan. Shi yasa wannan hadisin wato ya mana amfani sosai.
Sai mu ga ina ne mu auna mu lissafa mu ga ina za mu yi da hannu, mu auna mu lissafa ina za mu yi da baki, mu auna mu lissafa ina za mu ki abin a zuciyarmu mai Allah ya isa. Kenan sai ka wuce. To saboda haka sai da na Abubakar Siddiq duk a waɗannan ma'aunan in ka saka shi ba inda bai cinye ba. Sai na Abubakar a musulunci shine na farko a duniya. A imani Annabi ya shaidi imaninsa. Sannan ibada, sai da Abubakar kwana yake sallah, kuma kwana yake karatun Qur'ani, da wannan ma ya suna. Na gaya muku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce shi ta gidansa yana karatun Qur'ani ba ma a ji. Yace masa, ya Ababakar, na wuce ka kana karatun Qur'ani ba a jiyowa. Yace wanda nake yi dan shi ya ji ya Rasulullah, dan mutane su ji nake, dan Allah yake. Kuma wajen kuɗi kuwa, ba da kuɗi a musulunci shine lamba ɗaya. Lokacin sai na Abubakar ya musulunta, an buga dukiyarsa dinare 50,000 ne. Dinare 50,000, mun buga shirin na a calculator, akan kowane dinare akan 80,000, ko kuma ka ce duk dinare 1,000 miliyan 117. To miliyan 117 sau 50 nawa ya kama, Alaji? Biliyan 5 da wani abu. To kuɗin Abubakar Siddiqu kenan da aka kiyasta su, amma sai da ya karar da su duka a musulunci. Akwai ranar da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce za a fita wani yaƙi mai hatsari, ga nisa, ga maƙiyan ba a san adadinsu ba, kowa ya kawo gudunmawa. Sai Abubakar ya je ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya zo ya ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nawa ka kawo? Ya ce duka. Umar ya kawo, aka ce nawa ka kawo? Ice rabi. Kowa ba imaninsa ba ne. Aka kawo wani sahabi kuma ya ga ana ta bayarwa, shi ba shi da hali, sai je ya dako, aka ba shi kwano 2 na dabino. Sai ya zo ya aje kwano ɗaya, ba matarsa kwano ɗaya, ce to ko za a tafi jihadi, ga kwano ɗaya nan kya dinga mulmula. Kwano ɗaya kuma ya kawo gudunmawa. Sai munafukai suka zage shi, sai Allah ya saukar da aya ya kare shi. Allazina yalmuzuna
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Duba yadda Allah ya tare wa sahabi faɗa ce sakhirallahu minhum, sakhiru minhum. Su suka wa sahabbai izgili, sai Allah ya ce zan rama musu. Saboda ya ba da kaɗan sai suka dinga zaginsa cewa to kai Allah, inna Allah la ganiyun an sa'i haza fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Suna musu ba'a cewa sun ba da kaɗan, Allah ya ce sai na rama musu ba'ar da suka yi musu, kuma sai na musu azaba mai raɗaɗi. Ya zai kawo kwano ɗaya kurena? Iya ƙarfinsa kenan. In ka bayar da yawa su ce kayi riya, in ka bayar da kaɗan su ce Allah me zai da kaɗan. Shi ko bai ba da kaɗan ɗin bai ba da mai yawan ba, amma yana gefe yana zagin masu arzikin da suke taimaka addini, shi ko bai taimaka ba. To Abubakar ya cinye a ɓangaren kuɗi, ya cinye a ɓangaren musulunci, ya cinye a ɓangaren imani. Sai ɓangaren jihadi. Wannan jihadin da muka faɗa duk kashe-kashensa, duk wani yaƙi da manzon Allah ya je, Abubakar ya je. Shine kawai in kai haka kai shiru kawai. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kafarsa, komai hatsarin gurin, to akwai kafa Abubakar a gurin. Da aka ɗauko Badar, duk gumurzun da aka yi na Badar Abubakar yana gurin. Ɗauko Uhud, duk gumurzun da aka yi na Badar yana gurin. Ɗauko Hudaybiya, ɗauko Banu abin nan Ta'if, ɗauko Fatahu Makka, ɗauko dukkan yaƙuƙuwan nan da aka yi, wanda an tabbatar cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya je yaƙuƙuwa da kansa guda 10.